Ko an shirya. Zafin so zafi, kare so kaifi, rashin dacen so ciki yayi zurfi, abin mamaki kai yayi marfi zuciyar.
Zafin so, zafin so, zafin so, zafin so, zafin so.
This is batch A of writing my test. You are writing yours today, batch B will write tomorrow. The rules of my test are simple. Number one, no giraffing. If I catch you peeping, I will send you out of my class. Number two, you have 45 minutes to write my test. 1 second after 45 minutes, I will penalize you. Rule number three, we have to observe social distance. Abdul, social distance. Five, social distance. Okay, your time starts now. I told you, no peeping, no giraffing. If I catch you giraffing, you will leave my class. If I catch you peeping, if I catch you whispering, I will penalize you. Jamilu, ya kake leƙa nashi? Eh? Okay, I know what to do. Tashi ka koma seat ɗin baya, seat ɗin ƙarshe. Oh, start to the last seat. Fahad!
Sir.
Ya kake leƙa nata? You have 2 minutes to go.
Wallahi Maman Faruk, kuma kin ji jikin nan. Wallahi Maman Faruk, yanzu ina zaune ne a ɗaki, na ce bari in zo in taya ki da zama, sai in zo in ga kin zauna shiru. Maman Faruk, dan Allah ki rage wannan tunanin. Maman Faruk, mu ta addu'a, Ubangiji Allah ya bayyana shi. Na san dole ne ma ki tunani, saboda yaron sarki, yaro ne na gari, wallahi yaro ne dan Allah. Allah ya baki wannan yaro, ba ke ba ma, wallahi tallahi mun kama muna cin arzikin wannan yaron. Amma ki zo kuma ki ta zama kina tunani, banda addu'a, me za mu yi Allah ya bayyana mana da shi? Maman Faruk.
Kina kallo gidan nan sai wanke wanke zan yi.
In Allah ya yarda.
Hatta wanke wanken nan Faruk ya iya shi. Abin da nake in yaran nan yana cikin
Dole ne, an san dai tunani dole ne, amma dai a ranganta, kan ki je ki shi kuma yayi yawa. Maman Faruk, Ubangiji Allah ya bayyana mana shi. Ai ba ke ba ma, wallahi ba ke da kika haifi Faruk ba, mu ma da muke tare da shi ai muna cin arzikin Faruk. Muna cin arzikin Faruk wallahi. Mama Hassan ba, Maman Faruk, ko baccin nan wallahi ba na iya ba. In kin gani na shiga ɗaki, wallahi na je na yi shiru ne, banda addu'a ba abin da nake, ina Ubangiji Allah ya bayyana mana da wannan yaro. Ubangiji Allah ka bayyana mana da shi, Allah ka haɗa shi da hannu na gari.
Kin sani ma Maman Faruku? Ai ni wallahi jikina na gaya min Faruku na nan da ran shi.
Ko ni bari in gaya miki Nafisa, saboda zafin son da nake ma Faruk. Wallahi ina zaune sai in dinga gani ma kamar abubuwan da muke da kamar yanzu muke.
Allah sarki.
Saboda son shi ya riga ya bi jinin jiki.
Allah sarki. Haka ne, Ubangiji Allah zai bayyanar da shi. In Allah ya yarda. Allah zai bayyanar da shi. Ubangiji Allah ya ci shi mu alkhairi. Ya za mu sai dai mu ta haƙuri da addu'a. Dan Allah ni nasihan da nake son miki Maman Faruku, dan Allah ki daina zama kina ta faman wannan tunane-tunanen, dan Allah dan Annabi. Ki rage tunani. Yanzu ki rage tunani, ana can ana ƙoƙarin mu ga Ubangiji Allah ya bayyana mana da shi. Ke kuma ki zo na in yanzu wani ciwon kuma ya zo ya shige ki, ya za mu yi? Ya za mu yi? Sai haƙuri.
Zafin son Faruk da yake raina mama Nafisa. Wallahi ji nake kamar bai mutu ba. Kuma ko da yaushe na zauna abubuwan da muke yi sai in dinga ganin kamar yanzu muke yi.
Eh. Allah sarki, Allah zai dawo da shi.
Sosai, ai ni ban gaya miki ba, question 3 ɗin nan ba da ƙyar na yi shi.
Amma kin san abin da ya bani mamaki kuwa? Kin ga Laila ana farawa ta gama, wallahi abin ya ban mamaki.
Ko da ki ce min Lela.
Wallahi tallahi.
To ai an gaya miki Lela akwai karatu. Ba ki ga tana tare da Faruk ba?
Eh, ina karuwa da ita, kin san tana tare da Faruk kuma abin gaskiya babu matsala wallahi.
Ke question nawa kika yi?
To ni ma fa dai gaskiya question 2 ɗin nan ban gane ba, duk yanda na bi dan in fahimta gaskiya fa ban gane ba.
To yanzu ko dai mu je mu tambayi Lela ne ta ƙara mana haske a.
Eh to kuma gaskiya fa mu je mu tambayi ƙawana dan ba za mu rasa abin da za mu ƙaru da ita sosai ba.
Gaskiya kam, to mu je.
Sa wayannan dama su ne mutanen nawa da na kawo maka list ɗinsu. Sakamako ya fita, sun ga abin da suka ci, shine suka ce mun da Allah suna so su zo su maka godiya a bisa taimakon da kai musu.
Ɗan uwa, kun dai ga maganan Faruk har yanzu shiru, ba shi ba labarin shi. Abubuwan da ya faru kaman wasa, ana ganin kaman wasa, abun kuma ya yi ƙarfi sosai. Saboda rashin Faruk a makarantar nan ba mu kaɗai ya taɓa ba. Amma har yanzu gashi babu labarin shi. Abun yana ɗaga mana hankali sosai gaskiya.
To, ni ka san ma me ke ɗaga min hankali? Aboki, idan na tuna lokacin nan da bana ganewa sai na tafi wurin Faruk ya koya min karatu da sauran abubuwa. To idan na tuna lokacin abin yakan ɗaga min hankali. Shi yasa.
Ni gaskiya kun san me yake damuna? Irin shakuwan da Faruk ya da Laila. Kaga Laila duk hankalinta ya tashi, ta firgita. Kaga yanzu yadda take. Gaskiya ni gaskiya Laila tana bani tausayi wallahi. Kai.
A gaskiya Laila da Faruk sun samu shaƙuwa sosai wanda ba ma a misalta ta. San sanadiyan babu shi ne ta yanke jiki ranar nan ta faɗi. Ba ta da lafiya. Sun shaƙu sosai.
To.
Kawai sai dai mu ci gaba da addu'an nan da muke yi. Kar mu gajiya saboda shi Allah mai karɓar roƙon bawansa ne a koyaushe.
Haka ne.
Allah ya bayyana mana shi.
Da kika kai ni bakin hanya kika sauke ni bayan mun fita daga makaranta. Wallahi na kama hanya zan tafi, na tare mai keke napep. Na ɗauke shi. Inda na gaya wa mai keke napep nan ya kai ni daban, inda mutumin nan ya kama hanya yana tafiya da ni daban. Ni na yi tunanin ma irin bai ji ba ne, ya bi shankot ɗin nan yana tafiya. Kawai ni na ga tafiya muke ga anguwan da ya kama da ni. Ya kai ni wani guri.
Allah ya tsine miki.
Wallahi sai da ƙyar na kai gida, duk na bi na gaji, jikina duk ya nuna.
Shegiya tsinanniya.
Hanyar nan ba ko kyau gargada. Jiya faɗa na dinga yi da mai keke napep nan, ya ɓata min rai ga gajiyar da na yi na fita. Ya sake ya je yana bani wahala. Allah jiya raina ya ɓaci. Ƙawata, ƙawata, ƙawata.
Abin da ya sa nake tunani saboda ban san ya ci abinci ba, ya ci abinci ba, a'a wahala yake yi ko daɗi yake shi. Duka fa ban sani ba. Kullum kullum shiga tunani.
Kin san abin da ya kamata? Idan kana tunanin mutum, abin da ya dace kawai ki dinga bin shi da addu'a. Shi ne kawai zai iya kawo sauƙin haka. Saboda idan kai tunanin mutum duk a halin da yake ciki, kamata yayi ka mishi addu'a. Amma tunanin da kike yi nan bana so. Kina son wani abu ya same ki ne don Allah? Bana son tunanin da kike yi. Don Allah ki daina, kin ji?
Zafin so zafi, wukar so kaifi, rashin dacen so ciki yayi zurfi. Abin mamaki kai yayi marfi, zuciyar soyayya ba ta yi aune ba. Ba za a manta ba, ba za a ɓoye ba.
Sweetie na,
Malo.
annurin zuciyata kai kaɗai.
Kai, kai, ooh! Kai, ooh! Ni na ki ba gaba da gaba ba, kai ko ta baya sai an shirya. Ni ne Silato, Silatanki. Ooh!
Shi yasa nike yin ka nike ƙaunar ka.
Ooh! Kai!
Allah ya taimaki namijin duniya.
Wannan kirarin da kike min ya sa cewar kawai ki faɗi duk wani abu da kike so, me kike so kawai in miki.
Eh to, dama maganar da muka yi da kai ne akan Mansi, wai na ji shiru.
Mansi ko? Shegen gaye kenan. Gayen shi ma ya san hannun shi ne. Ƙwaro ne. Akwai shegen wayo. Amma wannan kirarin da kika min ya sa cewar kin ƙara min zumma da izza cewar sai na aiwatar miki da aikin nan. Ki bani nan da ɗan wasu lokuta, my love.
Har na ji daɗi da wannan albishirin da ka min.
Haba, in dai kina da ni, in dai kina da ni, kawai ki kwantar da hankalinki.
To shi kenan, godiya nake nawa, Allah ya ba mu tare.
Ina son ki.
Ina yi.
An samu mafita.
Da gaske kike wannan magana?
An samu mafita a kan maganar su.
Muna sauraron ki.
Alhaji Bello shi ne mafitanmu. Sanin kanku ne Alhaji Bello abokin HOD ne. Saboda haka idan muka je muka same shi, shi zai zama mana mafita. Kai mishi complain. Na san zai ɗau mataki.
Ni fa na fahimci kin wakilci Zobe.
Ni ma na fahimci haka.
To ai zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai.
Insha Allahu daga yanzu za mu haɗa kanmu mu taimaki kanmu.
Saboda haka za mu je mu same shi. Ina son ku bani haɗin kai. Mu je mu same shi.